Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi na duniya baki ɗaya. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin. To insha Allahu rabbi a yau za mu ƙara ɗaukar guda ɗaya na sirrikan waɗannan baƙaƙen muggan aljanun nan da su annabin Allah Annabi Sulaimana ya sa a je a kamo su, duka suka zo da su da tawagarsu suka taru, ya fara tambayar mugga daga cikinsu guda ƙabilu 72 ɗin nan akan kowanne yadda yake shigan mutane da kuma gurin zamansa da cutarsa da kuma yadda za a magance shi. To insha Allahu rabbi a yau mun yi na farko mai suna Mahamas, to yanzu insha Allah za mu yi na biyunsa shi kuma mai suna Munis. Sai annabin Allah ya sake kiran aljani na gaba mai suna Munis, sai ya zo ya durƙusa a gaban Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Ya zo ne kuma da siffar mutum mai ido ɗaya da kuma ƙwato a ƙafarsa, sannan a zagayen jikinsa akwai maciji. Sai Annabi Sulaimana ya ce masa, mene ne cutarwarka da gurin zamanka? Sai Munis ya ce, ni ina zama ne a maƙabarta, illata da nake yi wa mutane, da farko ina dai shiga jikinsu, sai in kama su in shaƙe su ta yadda ba za su ji ciwo ba, amma za su ji su a shaƙe. Sannan ina buɗe musu idonsu na uku domin su ringa gane-ganen ababen da ƙwaƙwalen ɗan adam ba sa iya ɗauka, sannan abin da idonsa bai taɓa gani ba. To daga nan sai ƙwaƙwalwarshi ta fara taɓuwa, sai ya fara ciwon hauka, sai ya fara shiru-shiru ko zabura, sai ya zama jikinshi ya mutu. Daga nan sai in maida shi mahaukaci ko in maida shi matacce a zaman rayayye. To mene ne maganinka? Inji waziri na Annabi Sulaimana. Sai Munis ya ce, maganina shi ne yawun baƙin maciji, yawun baƙin maciji shi ne maganina, ko kuma fitsarin ƙaramin yaro. Idan aka samu fitsarin ƙaramin yaro, to yaron za a tara shi, ma'ana mafitsararsa a jikin mutum ko fuskar mutum haka ko kanshi, sai in ya yi fitsari ya zuba jikin mutum. Na'am, to bayan ya shaƙi wannan fitsari kuma ya zuzzubar masa a jiki, ya shiga cikin ƙwaƙwalwarshi kuma ya shaƙe shi kamar ya je masa kai kenan, to sai a karanta wannan rantsuwar, za a karanta ta ƙafa uku. Sannan kuma zan kewaye wanda za a rubuta a gaba insha Allah. Kuma rubutun ya kasance an yi shi da jar tawada da yaluwa da koriya. Idan kuma ba za a iya yi da yawun baƙin maciji ba, sai a yi shi da fitsarin ƙaramin yaro, kuma za a ɗiga shi zai shaƙe shi yadda zai shigar masa kai ya ji shi dai ya shaƙa. Insha Allah ana yin haka zai samu waraka da yardar Allah da amincewarsa. Ga kuma abin da ake rubutawa, kwana 3 za a yi ana masa wannan abun, to da yardar Allah da amincewarsa zai warke daga cutata. Wannan shi ne abin da Munis ya ba wa annabin Allah amsa a zaman maganin da yake zama waraka a gare shi shi mara lafiya, shi kuma yake zama guba a gare shi shi Munis ɗin. To insha Allahu rabbi a nan za mu tsaya, kuma hadiyyar wannan sirri duk mai so hadiyyar wannan sirri shi ne a yi wa Annabi salati, sannan kuma a yi subscribing, a yi liking, a yi sharing wa ‘yan uwa da abokanan arziki, aƙalla dai mutum 10. To duk wanda ya yi haka insha Allahu rabbi an sahale masa wannan sirri, an ba shi da yadda da izini, da yardar Allah da amincewarsa kuma ya yi amfani da shi zai samu waraka, ko ya ma wani da yardar Allah za a samu waraka. To da haka nake muku sallama, sai kuma mun haɗu a wani bidiyo na gaba da yardar Allah da amincewarsa. Ma'assalam.